Hamis, kai kanka ka san cewa da yiwuwar haka wannan takardar ba za ta zo hannunka ba, sai dai in yi ƙoƙari na ga na canja maka ɓangare, domin ba mu da matsala da kai a wannan kamfani. Kar ka manta lokacin da muka ɗauke ka aiki, dama na gaya maka mun cike gurbin wani ma'aikacinmu ne da ya tafi ƙaro karatu, kuma da ya dawo daga ƙaro da karatu ya dawo zai ci gaba da aikinsa. Gudun kan mu sallame ka ko kuma mu losing ɗinka ya sa muka ɗauke ka muka mai da kai a matsayin mataimakinsa. Amma yanzu da aka shiga wannan halin, Alhaji ya zauna ya duba ya tantance, sai ce duk mutumin da yake aiki a kamfani a matsayin mataimakin wani, to a sallame shi in dai har aikin da yake yi ba zai ba wancan da yake taimakawa wahala ba. To magana ta gaskiya shine kana ɗaya daga cikin waɗanda abin ya faɗo kansu. Ka yi haƙuri, Hamis.
To amma za a bani kuɗin wannan watan ko?
Ƙwarai kuwa Hamis, da ka zo baka ganin aiki akan wannan kwamfutar ba, to ina fitar da sunayen mutanen da za a tantance ne, sannan kuma zan fitar da boca na wanda za a ba albashi. Kana ciki. Insha Allahu a yau za ka ga albashinka, kai har da kuɗin sallama kama. Kamis, sai dai ka yi haƙuri. Amma in dai wata dama ta samu, insha Allahu zan yi ƙoƙari na neme ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ishe ka, ka riƙe, Allah zai maka mafita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati.
Gaskiya, gaskiya jikina duk yayi sanyi. Jikina yayi sanyi. Wannan abin da ya faru da Kamis ya matuƙar ɗaga min hankali.
In ka kalli abun, wato ni ban san dalilin da ya sa Alhaji ya making wannan decision ɗin ba in a company like this. Kamata ya samu professionals su zauna su yi bincike a cikin ma'aikatan nan, waye aikinsa kamar ba shi da amfani, sai a flushing ɗinsa out.
Ka san cewa daga office ɗin manager direct wucewa yi. Ba dan Allah ya sa mun ci karo da shi a gate ba ko? Da ya tafi abin shi, ko sallama da ba za mu yi da shi ba. Wallahi ya ban tausayi, kar ka so ka ga fuskansa.
Kamis yana cikin gagarumar matsala. Ko kun san cewa ranar Juma'a da ta wuce shi da kansa ya zaunar da ni yake gaya min wani abu da ya shafe shi personal? Kusan cewa shi yake gaya min da bakinsa kuɗin hayar gidansa ya ƙare.
Yanzu meaning that cewa da yana aiki yanzu, in an biya salary zai yi wannan kuɗin da aka bashi ya biya kuɗin haya gidansa. Yanzu kuma da baya aiki, ya zai yi?
Yanzu ƙarshen tafi sai dai su koma ƙauye, saboda daman ba su da wani reliable abin nan. Shine kawai yake aiki da hadibin matan tana aiki yanzu, kaga za ta ɗan replacing ta yi wani abu.
Ta wurin kansa da daƙiƙanci zan kira shi ma ko menene. Da ya bar matarsa tana aiki, kai ba aiki ba, ko saye da sayarwa take, yanzu da ya shiga wannan situation din shi kan support a family.
Kaga wannan shine dalilin da yasa kullum nake damunsa akai. Da a ce yanzu yana aikin, kaga Ya bata tana aiki, zai amfani da wannan damar, wasu responsibilities ɗinsa na gida za ta taking over har zuwa ran da zai balance.
Kai. Ai yanzu na ɗauki darasi mai ƙarfi daga kan Kamis. Baran yadda in repeating irin mistake ɗin da Kamis yi ba. Kaga dai matar da zan aura 'yar secondary school ce ko? Secondary kawai ta gama. But ba zan yadda in maimaita wannan mistake ɗin ba. Yanzu zan samu kuɗi in bata, ya zamanto dai na empowering ɗinta, tana da abin da ta dogara da shi. Ba za ta taɓa zama haka ba. An wuce wannan lokacin. Haba.
Da ka kyauta wa kanka kuma da ka yi kanka gata. Domin ya mace da kake kalla, yin aiki a gurinta ko sana'a ba yana nufin ba ta cikakkiyar dama ba ne ba a hannunta. A'a, taimakon ka ne ka gina wa kanka wani ingantaccen family, domin dukkanin ɗan adam ɗin da ya yi nasara ko a addinance ko a rayuwa, ka je ka bincika a gefe, akwai wata mace jajirtacciya wadda ta tsaya masa ya samar wa kansa wannan ingantacciyar rayuwa.
Of course.
Zancen ka dutse.
Zancen ka dutse.
Wannan haka yake. Matsayar a matsayinka na namiji ka iya riƙe kanka. Ba ka da wani dalili da za ka kalli cewa wai matarka za ta girma tafi ka ko tafi ka kuɗi ko tafi ka ɗaukaka ko tafi ka menene. Ra'ayin riƙau ɗinsa shi ya janyo masa duk wannan masifar da yake ciki. Wataƙila ma hakkin matan ne yake binsa da ya takure ta ya hana ta sakat.
Kamis, Kamis, ko me yake faruwa ne? Duk ka ɗaga min hankali wallahi. Menene ke faruwa? In wani abu ne ka gaya min mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, me kai suka kore ka a wurin aiki? Nan na ga jiya ko bacci ba kai ba ka tsaya kana aikin su. Me kai haka suka kore ka a wurin aiki? Duk wannan kare aiki hakkin su da kake yi akan aikin su?
Me zan yi kuwa, Maimunatu? Ke shaida ce wurin ganin yadda nake kula da aikina. Amma ya zan yi, sunana ya fito a cikin ma'aikatan da aka rage. Bayan basussukan da ake bi na. Ki duba, Baffa yana bi na 25,000.
25,000.
Yau ne masa alƙawarin zan ba shi kuɗinsa. Ga baburina ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi kaga gidan nan ma kayan abincin mu ya ƙare, ba abin da muke da shi. Dama dalilin da yasa ban gaya maka ba, gai ne ba a muku albashi ba. Amma wallahi ba abin da muke da shi, ni ina ji a cikin gidan nan. To hana rantsuwa dai ina jin muna da manja. Bayan manja ba abin da muke da shi a cikin gidan nan.
Ya dai ka cike min ne, kana zuwa makarantar kuwa?
Yaya, ka manta ne? Tun sanda na faɗi qualifying fa na dakata da zuwa makaranta. Kuma ya kai ake jira ka zo ka ɗan turo wani abu ɗan samun ɗan koma makarantar.
To idan na turo kuɗi ta iska zan turo su? Kai da har yanzu baka da account? Eh? Na ga wani mai POS ya buɗe a layin nan, bari in zan fita sai mu je tare da kai in karɓa account ɗinsu, in ya so sai in tura maka, sai ka je ka karɓa ka biya.
Tam yaya.
Akwai wata matsalar kuma?
A'a wallahi ya.
To shikenan. Bari in ɗan baka wannan, ka ɗan riƙe.
Kuma dai? Tam yaya, godiya nake.
Amin ya Allah. Je sai na fito ɗin.
To inna, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Wala alhamdulillah, ya ayyuka?
Gashi har dare yayi ma, so nake in koma saboda kin san da safe zan koma ofis.
Oh, yanzu in ka zo dai baka son dadewa wallahi, ban san me yasa ba. Ina Maimunatin? Na ɗauka tare ma za ku zo da ita.
Kai, ai tawowa da ita ba zai yiwu ba yanzu. Kin san aikin kamfani fa jaki work ne, ba sa barin ka ka huta. Ɗan lokacin ƙanƙani ne, shi yasa kika gani, kuma shi yasa ma nake ɗanyo miki aiki akai akai.
Ai ko ka min aiki, ai ina so ni ma in ga ka zo na ganka, ko kwana 2 ne ka zo ka ɗan yi haka dai in ganka, kaga ai yafi daɗi.
Kwana kuma, inna?
To, ka fi ƙarfin ka kwana a ƙauye ne yanzu?
Wane ni in ce na fi ƙarfin in kwana a asali na, inna? Kawai dai yanayin aiki ne ba zai yiwu ba.
Ka fi ƙarfin dai kawai ka kwana a gidan ƙasa ko yanzu. Ga ɓangaren can naka da ya kamata ka gyara, amma abin ya gagara. Kana ganin yanzu kai ka samu aiki a birni. To ka sani zaman bariki ƙarya ne, tushen dai da ka raina shine madafarka.
Kai inna, dai yau na ga alama faɗa kike ji da shi, ni dai bari in zo in gudu in bar garin nan, kin ga dare yayi.
To shikenan, tunda baka son faɗan. Yanzu dai Maimuna tana nan dai lafiya ko kana kula da ita yadda ya kamata?
A sosai kuwa, ai idan kika ga Maimunatu, inna, yanzu ba za ma ki gane ta ba saboda ta sha ruwan birni, ta yi fresh da ita.
Tunda ka tauye ta ka hana ta aiki ba, to wallahi Kamis ka kiyaye kanka. Kar hakkin yarinyar nan fa ya kama ka. Ka san kai alƙawari kuma ka saba alƙawarin nan.